Na ji daɗin wani bidiyo na Kashin Shatima.
Ya ce me?
Abin da yake cewa, kai da kai wahala da ni, ka zo ka jira ni awa 2 kuma in tafi gurin wani masiyaci.
Amma fa alheri sai wanda ya yi mu zai samu gaskiya. Babu zancen wai wani kawai wai wannan a'a. Gwamnati kasa ta kowa ce, amma gwamnati sai wanda ya yi mu za mu yi shi. Wanda bai yi mu ba, ba za mu ci zarafinka ba, amma kuma kai da ka wahala ka zo ka jira ne awa 2, sai in bar ka in wani masiyaci a can, shi ba abin da ya yi mana. Ba zai yiwu ba, ba za mu yi ba.
Kai, Kashin Shatima, na gode maka.
Abu ne fa ya faru a jihar ta Borno.
To ya faru a Kano.
Me haɗa shi da Kano?
Mai girma Gawuna da Garo, wayanda suka yi wahala ku kula da su, kada ku tafi gurin wayansu mutsiyata kawai don sun ga ta nuna su dawo. In sun zo a yi musu, amma dai a saurari wannan wanda suka sha wahala.
Ya za ka yi da zancen sa'a ta fi sammako?
Wajen me?
A kowane irin lamari.
To wannan kuma abu ne gurin Allah, amma dai namu mu faɗa kuma mun faɗa, mun kuma ce wanda yi wahala a taimake shi, wanda ya zo kuma daga baya a duba a ga abin da za a yi. Demokaradiyya ce, jiha ta mu ce.
Kamar ya wanda ya wahala a taimake shi?
Haka yayi siyasa take.
An mai sauraro bai gane inda.
Me amfaninta? Su sun gane yan siyasa, kai za ka gane ne ba ɗan jarida.
Mutan gari.
Mutan gari sun gane, sun fi kowa murna yanzu akan wannan bayanin.
Wanda kai?
Kwarai kuwa, ai ba kai ba so nake ka gane ba, mutanen gari nake ga.
A dama Dan mutanen garin ai ba da
Sun fahimta, sun san wanda ya wahala a taimake shi.
To su waye suka wahala?
Suna nan da yawa, suna nan, mu mun san su. Yanzu ba askarawan Kwankwasiya aka ɗauka ba aka biya kuɗin shara 100,000, 600,000. Kuma ni nake faɗa nake cewa 'yan Kwankwasiya ku fito, manyan nan sun tafi, sun kwashi abin da suka kwasa.